Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah a Kitabul Manasik, hadisin da ya kare mana satin da ya wuce, inna adam al-ayyami inda Allah Tabaraka wa ta'ala yawmun nahari wa huwa yawmul qarb. Muka shiga babi, za mu kan gaban babi, babun kaifa tunharul budunu, ya ake layya, ya ake yanka hadaya. In an ce naharu sai raƙumi, fasalli rabbika wanhar, zabhu gonin raƙumi. To ya ake sukar raƙuma ko soke raƙuma na hadaya, ya kuma ake yanka na layya na shanu da tumaki da awaki, da wani kaifiya da wani tsari. حدثنا عثمان بن أبي شيبة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da asuba, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin dalat fi shamsu yawmul juma'a. Khairu yawmin, wannan shine riwayan Ibn Hibban da waninsa daga Ahmad suka inganta. Khairu yawmin dalat fi shamsu yawmul juma'a. Wannan ita ce ranar da ta fi kowace girma a cikin musulunci. Yau ita ce ta 16 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 22 ko 24, afwan, 24 ga watan 5, miladiya 2024. Shi gaba da karatun Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah a Kitabul Manasik. Muna nan hadisin da ya kare mana satin da ya wuce, inna adam al-ayyami inda Allah Tabaraka wa ta'ala yawmun nahari wa huwa yawmul qarb. Muka shiga babi, za mu kan gaban babi, babun kaifa tunharul budunu, ya ake layya, ya ake yanka hadaya. In an ce naharu sai raƙumi, fasalli rabbika wanhar, zabhu gonin raƙumi. To ya ake sukar raƙuma ko soke raƙuma na hadaya, ya kuma ake yanka na layya na shanu da tumaki da awaki, da wani kaifiya da wani tsari. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر. وأخبرني عبد الرحمن بن سابط أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا ينحرون البدنة معقولة اليسرى قائمة على ما بقي من قوائمها. Wannan hadisin da Imam Abu Dawud As-Sijistani rahimahullah ya karɓa gun malaminsa Usman Abi Shaiba, shi ko daga Abu Khalid al-Ahmar, daga Ibn Jurayj, daga Abu Zubair al-Makki, daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah gaza mishi yadda, ya ce Abdurrahman ibn Sabit ya ce Nabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duka sun kasance suna yankan raƙuma ko soke raƙuma ƙafar hagu a ɗaure a lunƙuce. Ƙafar ina? Tana tsaye da uku, sai a kama ta uku ta huɗu a lanƙwashe ta, sai ta tsaya da ƙafa uku. Kuma nan ne setin inda ake ramin yake, sai a nemi mashi sai a soka mai a ramin. To shi kuma nan ne makasarsa, daga nan duk shurinsa na sai faɗi ya mutu. Shi ba maƙogwaro aka yanka masa ba. Tana tsaye alama baqiya min qawa'imiha, akan sauran ƙafafuwansa guda uku. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen raƙuma na hadaya ko kuma na layya. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا هشيم أخبرنا يونس أخبرني زياد بن جبير قال كنت مع ابن عمر بمنى، ina tare da ɗan Umar, Allah ƙara masa yadda da babansa, Amina. Famarra bi rajulin, sai shi Abdullahi Ibn Umar yana wucewa ya ga wani mutum, wa huwa yanharu badanatan wa hiya barika, shi mutumin yana wato yankan raƙuminsa, raƙumin na kunce. Sai Abdullahi ya ce masa ib'atha qiyaman, ka tada ita tsaye, muqayyadatan, kuma ka daure ɗaya kafarsa na hagu. Sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin da ya zama muqayyadatan sunnata, ba ce sunnatu ko sunnati ba a ƙa'idan Arabiya? Menene kawai ce sunnata Muhammadin? Wannan nahawu nake tambaya, ba wai tafsir ba fassara ba. Me yasa wannan sunna din ta yi nasba?
Muhammadin da ya zo gaba.
A ai ba na gaban abu sai tajwidi yake hukunta gaba, yake hukunta baya. Malam Bashir, tajwidi ne harafin gaba yake hukunta na baya ko? Amma na hauka ai na baya yake hukunta na gaba ne. Yace muqayyadatan, wato muqayyadatan hal ne. Ib'atha, ib'ath fi'lu amrin ne, fa'ilinsa anta, kai mutumin da aka samu kana soke ragumar a kunce ko. Ib'atha qiyaman, qiyaman shine maf'ulinsa, muqayyadatan sifa ce, sifa kuma dama mansubi ne kuma hal ne. Qiyaman muqayyadatan, wannan kam ba mu da iskali wajen yin fatharsa. Amma sunnata me yayi fatharsa? Ba ku sani ba? Wadda kun ki ku ba da amsa ne ko kun yi ta Shehu Juha ne? Kun ba da gari ne? Ya? Wato akwai fi'ili mahzufi ne, akwai fi'ili da fa'ili duk ba su zo ba sai maf'uli ya zo. So maf'uli na wani fi'ili daban. Me ya takadirin fi'ilin? Ittabi' sunnata Muhammad. In ka ce ittabi' ba fi'ili da fa'ili ba ne? Ittabi' fi'il amrin ne, fa'ilinsa anta ne, sunnata Muhammad. Kaga kanka gane din yana da ba da wala sosai. Wani abu ne da bai zo ba shi ya hukunta shi. Eh, sai wani ya ce amma kogun ya matse wai. Da? Ba wuri. Saboda tsakaninsa da muƙayyadatan a samu wani fili da fa'ili ya zo ya hau wannan maf'uli. Sunnata Muhammad. Wato ittabi sunnata Muhammad. To wannan kun ga musawa ne gun Ibn Umar da ya samu wani yana sokar wato taguwarsa a kwance, Musa masa bai cewa ya kata da ita ta tsaya. To wannan shi yake nuna sukar raƙuma A tsaye. Haka Imamu Shafi'i ya bake ba da fatawa da Imam Ahmad duka. Abu Hanifata da Sufyanu Sauri suka ce akan soke raƙuma ko a kwance ko a tsaye, duk za a iya yi. Ada'u, almajirin Abbas, malamin malamin Abu Hanifa, ya ce mustahabbi ne a soke ta a kwance kuma a ɗaure. Amma dabbobi irin sanaye, ƙananan dabbobi irin tumaki da awaki, abin da yake zama sunna mustahabba gun yankansu, a yanka su suna kwance ta gefen hagu. Kun ji? Ba ko ta ina ka samu kawai za ka kwantar da shi ba. Akwai sunna mustahabba a wajen yankan ƙananan dabbobi, shine a kwantar da su ta gefensu na hagu sai a yanka. Sannan kuma ba a so ka fito da su dukansu biyu, ‘yan uwansu suna kallo kana kwantar da ɗayan kana kashe shi. Ba a son haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba daka wani tsawa akan wannan. Yace ala tattaqillaha fi ukhtiha. Ba za ka ji tsoron Allah ba, ka dubi girma rai ne fa. Yanzu da kai ne da wanka za a yanka ko aka je aka tuso kiyasa aka kawo ka ana tsaye da ka, ai dai mutum a samu ba rai shi kuma. To kaga rai rai ne. Ko da su wayannan dabbobin ne, abin da ya raba tsakanin mu kawai ba su da bakin magana ne. Amma kun ga yanzu wannan sunnar Turawa ne suka ɗauke ta. Yanzu Bature zai yadda haɗa dabbobi da mutane mota da kake zaman? Yadda muke loda shanu mu kai su kasuwan nan, Turawa za su yadda da wannan abu? Inda za su kama mu za su a kama saniya a ɗaure ƙafon a haɗa da ƙafan shaka wuyansa daga Mubi, in ya so daga ko'ina ma hangurore. Abun tausayi, kaman ba rai gare su. Wannan ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausayi ba ku karanta hadisai yanka da annabi yake cewa arihu wal yuhidda shafratahu ko wal yurih zabihatahu. Idan za ku yanka ya zama akwai ladabin tausayi ciki, a samu abu mai kaifi. Me hikimar samu abu mai kaifi? Saboda ran ya tafi da wuri. Sannan kuma a bashi a hutar da shi. Mu kuma sai mu kakkama mu ɗaure ƙafa duka. Yayin da raƙumi za a ɗaure ƙafa ɗaya bata da uku, mu kuma uku duk muke ɗaure mu bar ɗaya. Ko gane akasin ba? Kuma ana fesa mai zagi, ana mai duka akan za a kashe shi. Wannan ya saba sunnan manzon Allah, kuma ya saba wa sanin mutuncin rai. Cikin rahama ake yin abu. Umurnin Allah ne, kai ba naka a ciki, kai ka halicci dabbar, kai kai umurni a yanka, to na me na gadara a ciki, na me na rashin tausayi a ciki? Dabbobi an so, ana so in za a yanka su, a yanka cikin karramawa. Harkan ibada ake yi, cikin nutsuwa ake yi. Akwai wasu mutanen ƙasar Turkiya da suke a duk shekara a ƙasar nan suna kai dabbobi, ana taimakawa mutane a babban sallah. To suna buƙatar addu'a ma yanzu haka akwai ɗan matsala da ta faru. A seminar da suka gayyata, mai magana da yawunsu yana cewa za su halarci duk inda za a yi yankan su gani da idonsu. Daga sun ga an koro dabba, irin abin da mahauta suka yi, su koro dabba da gudu, ana dukanta, ana fesa mata ashar, ba za su ce komai ba, illa iyaka sun soke ba da wannan wurin da aka yi wannan rashin tausayin, ba za su kuma sake ba su ba. Shine abu matakin da suka ɗauka. To, a taya su da addu'a. Bana sun zo, shekaran jiya sun je kasuwa za su yi don sun za su je da kansu da wakilansu amintattu su sai kayansu. Sun san almundahanan da 'yan Najeriya suke, su ma sun sani. In za a ba da kuɗin, za a cinye kuɗin, ba za a yi layyan ba kuma. Sun kawo don mutanen Turkiya da suke zama a nan garin ne? Na? Kun taba zuwa garin su? Suka ce amma a taimaka muku a layya, a yanka dabbobi a baku. Hakan Suka zo aka kama su kwanan nan, suna riƙe da kuɗi masu ɗumbin yawa, miliyoyi, da gashi an cafke su da su da kuɗin duka. In an yi garaje su tsira da ransu a ƙwace kuɗi. Sun kawo taimako ne a ƙasar ku suka kawo musu, amma sakamakonsu a kama su da su da kuɗi. In sun yi ƙoƙari da ƙyar a ce banda wannan ne su kawo wasu kuma su samu a sake su. Kaga za su yi sha'awan kuma gobe su kuma kawo taimako a garin. Yanzu halin da ake ciki, in ba dai jiya, in ba da daddaren jiya ba ne ba sake su ba, suna hannu bare da gaske a nan Najeriya. Ta su da addu'a. Dama sun zo sun yi budget a wannan shekaran, sun ba jihar Borno dabbobi guda 600, shanu fa, Bauchi 600, Adama 500. Sun fara saya, sun fi wanda yake bani, wanda yake tare da su ya ban labari, ya ce sun sai bai kai 400 ba. Yake kaga mai saniya ba za ka mai transfer yadda ba, to dole su tafi da cash. Shine kuma aka ga su tsira da cash ɗin nan su sai dabbobi a taimaka mu talakawa kawai bai ba, gwanda wasu su kama su su karɓe kuɗi. Kuma hukuma ce fa, ba wai yan fashi ba ne, hukuma ce. Allah ka kyauta. حدثنا عمرو بن عون أخبرنا سفيان يعني ابن عيينة.
Salamu alaikum.
عليكم السلام.
Hadisin bayan nan ya ce wa hiya barikatu.
Barika? Barika a kwance? Kwanciyar ragumi ya kashe masa da Hausa. Buruk ya kashe mai.
Mabruk.
Ba mabruk ba ba. Mabruk kuma wancan ai ana sa albarka ne. Sai dai kana so ka ce wa mutum mabruk ka zage shi, ka san akwai kalma ɗaya da za ta yabo za ta yi zagi. Ka ce mabruk kana taya shi murna, ashe kai kashe masa a kunce. Kamar ka za ka iya cewa mutum adili ne, amma kana nufin azzalimi, don kalma za ta iya ɗaukan biyu. Na'am, adala ya adilu ba, tana ɗaukan suka, tana ɗaukan yabo. Ina ne ta inna la ya'murukum, inna la ya'muru bil adli, wannan adalci ne, wannan ka adalci ne. Sannan kuma akwai qist, lafazin qist, qist akwai adalci akwai zalunci kuma. Ina ne qist ya zo da adalci? Akwai inda aka jera su ai a cikin Qur'ani. A qist, lafazin qist, na'am, Allah bai umuri da yi wa aqsidu. Me wa aqsidu? Wa aqsidu ku adalci, inna la yuhibbu muqsidin, masu adalci. Akwai kuma qist na zalunci a cikin suratul jin, amma alqasituna fa kanu li jahannama. Wancan da aka ba da umarnin ne shine zo yake zuwa jahannaman ko kuma daban-daban ne? Na? Ba shi ba ne, wancan daban wannan daban. Amma alqasiduna azzalumai, in abun nan inna la yuhibbul muqsitina, masu adalci. Kaga kuma kalma ɗaya ce kuma a kishiyoyin juna, ma'anoni masu kishiyantar juna, amma kalmar guda ɗaya ce kuma take ba da ma'anan duka biyu. Kuma Qur'ani ya yi tabirin su duk biyu. In kai garaje sai ka ɗauko wancan ka bashi wannan, ka ɗauko wancan ka bashi ma'anan wannan. Wani ana buƙatar lugha wadatacciya. To haka kuma lafazin barakatu, barikatu, alburuku, kwanciyar raƙumi shine alburuku. To sai dai wajen fa'ili, wajen aiki za a bambanta shi. Barakallahu fika, baraka, tabaraka, nimomi sun yawa, sun wadata, sun yalwata. Ko sai a ce mabruk alaika, Allah sa albarka cikin abun da kai. Kaga mabruk ba barikatu ba. In ka ce barikatu zai koma dabba ne wajen yanka. Almuhim, raƙuma a tsaye ake soke su a kashe su, haka kuma dabbobi ƙanana a kwantar da su. Shine malu shahidi na babin gaba ɗaya.
حدثنا عمرو بن عون أخبرنا سفيان يعني ابن عيينة عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani umurni alaihi salatu wassalam, an aquma ala budnihi, in zo in tsaya akan raƙumansa a wajen yanka. Ni ne zan zo in masa yanka, in wakilce shi wajen yankan dabbobi. Wa aqsimu juludaha, in zo in rarraba fatu na dabbobin. Wa jilalaha. Menene jilalu? Juludu fa? Ya ce jilalu da juludu, ka san abu daban daban kenan. Ni ne zan zo in raba mene? Fatun dabbobin da me ɗayan? Jini. Ana raba jini ne a yanka dabban Alaji ne? Na ku duba mana me suka samu ku, za su samu ku, za su bar ku haka ne? Wa amarani alla u'tiya al-jazzara minha shay'an. Annabi ya ce kar in bawa mahauci kowane abu ciki. Babu tana. Sai manzo ya ce ka bari ni zan ba su, alayhi salatu wassalam. Wato zai biya su da kuɗi. Shi yasa aka ce kar a ɗauki, za ka yi bashi sadaka, amma kada zama ladan aikinsa cikin nama. Mafhum? Ma ka biya shi kuɗi, ka ɗauki naman layya ko na hadaya ka bashi fi sabilillah, ya halatta. Babun fi waqtil ihrami. Wani lokaci ne aka yin ihrami? Haddathana Muhammad ibn Mansur. Ina bin ku bashin sani, na ba da assignment. Ka san malaman jami'a abin da suke yi kenan. Na ba da assignment. Jilalu. Me asalin kalman abin nan, mufradin kalman tukunna? Jilal. Ko mufradin ne shine jilal din Allah? Ajilla. To ka je ka duba kamus, ka rubuta ko yanzu a Google, ka ce ni kam jilalu jam'i ne ko mufradi ne? In mufradi ne, me jam'insa? Yanzu nan za su gaya ma. Al'alamatu Google zai gaya ma. Har da ma'ana kuma zai gaya ma. Zai gaya ma mufradinsa, zai gaya ma jam'insa da musanna in yana da shi, sannan zai gaya ma ma'anarsa a Arabiya. Kuma in kana so ma zai baka har da hotonta. حدثنا محمد بن منصور حدثنا يعقوب يعني ابن إبراهيم حدثني أبي عن أبي إسحاق قال حدثني خصيف بن عبد الرحمن الجزري عن سعيد بن جبير قال قلت لعبد الله بن عباس، na tambayi ɗan Abbas, na ce ya Abal Abbas, عجبت لاختلاف أصحاب رسول، ni kam saɓawan sahabbai kan ihramin manzon Allah yana ban mamaki. Shi manzon Allah nan sau ɗaya aikin hajjin nan, haka ne? Da a ce ya yi ta maimaitu ne, sai a ce a shekara ta kaza ya yi kaza, shekara kaza ya yi kaza. Amma abu sau ɗaya, ai abu sau ɗaya kuma a dinga saɓawa kansa. Ya ce wallahi abun yana ba ni mamaki sosai akan yadda sahabbai suka saɓa kan wato ihramin manzon Allah. Ihrami ana nufin a nan shigar harami da furucin niyya. An saba sosai kansa, ihrami da furucin niyya. To, fi ihlali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina aujaba, yaushe ne manzon Allah ya ɗauki harami ne? Yaushe ya faɗi wato labbaika, labbaika Allahumma hajjan? Yaushe manzon Allah ya faɗi, a wani wuri? Na mamakin wannan. Ƙala sai ya ce, Ibn Abbas ya ce, inni la'alamun nasi bi zalika, wato ka canka daidai, ka tambayi cikin mutane mafiya sani wannan harkar. Ba za a ce ya yi alfahari ba kuwa? Na? Ya ce irin ta ne Ibn ɗan Mas'ud ya ce, da na san Ƙur'ani ina aka saukar da ayoyinsa, wuri da kaza, da wanne ne ya sauka da rani, da ina cikin waɗanda suka kai, ba ma cikin waɗanda suka sani ba. A yau dai kam a cikin sahabbai in akwai, bai ce babu ba kuma, Amma sai ya yi tahaddi inda za ka gane akwai babu kenan. Sai ya ce in akwai wanda ya fi ni sani a yau raƙumi zai iya zuwa gunsa, to zan je. Kuma ba inda ya je. Ya nuna mai kenan? Na'am, da akwai ya ce zai je, ko da nisansa ya kai sai an hau mota, an hau raƙumi, an hau jirgi zai je, kuma ba inda ya taba zuwa. Ya nuna kenan a lokacin babu. Kaga ba irin suka ce irinsa irin wannan ne. Ina daga cikin wayanda Allah ya min arzikin sani wannan abu. Kun ji ko? To, inni la alamun nasu bizalika innama kana min rasulillahi hajjata wahida. Manzo Allah haji da yayi. Wa min hunaka ikhtalafu, anan suka samu sabanin kuma. Kharaja rasulullahi hajjan sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fita ne da niyyar aikin haji. Falamma salla fi masjidihi bi Zulhulaifa rak'ataini, da annabi yayi sallah raka'a biyu a Zulhulaifa, anan masallacin sa a Zulhulaifa. Kaga kenan yayi sallah ina? Ku fahimci magana na sosai. Ya zo yayi wanka, ya sa ihrami, ya yi sallah raka'a biyu ko a nan gun ya yi wanka, ya yi raka'a biyu. Kun fahimta? To sai ya ɗaga murya ya ce labbaik Allahumma hajjan. Aina? Daga masallaci. Ɗaya kenan, an samu ɗaya? Tayi hadiri ne kam? To alhamdulillah. Bayan wannan, bayan ya yi raka biyu, ya yi wanka, ya yi raka biyu a masallaci, ya daga murya ya ce labbaik Allahumma hajjan. Sannan kharaja rasulullah, sannan sai fa halla bil hajji hina faraga min rak'atayhi. Kun gani? Da annabi, wato hadisin nan zai hada jam'i na sabanin ne. Manzo Allah ya yi niyan haji kawai a nan gun, shine fa halla bil hajji, wato ifrad, hina faraga min rak'atayhi. Fa sami'a zalika minhu aqwam. Wasu mutanen sai suka ji wannan agun suka ji. Lokacin mutane ba su kama zuwa ba. Waɗanda suka riski manzon Allah ya yi wanka, ya yi raka biyu, ya yi tali ihlali bil hajji, me suka samu kansu a ciki? Ba sun samu manzon Allah ya yi harami a cikin Zulhulaifa ba? To mutane fakanan nasu afwajan, mutane ba zuwa ɗaya suka yi ba, wasu kuma suka zo suka riske shi a gaba. Kun fahimci magana? To sami'a zalika minhu aqwamun, wasu mutane sai suka ji wannan. Fa hafiztuhu anhu, ni ma na kiyaye shi a wannan wurin. Summa rakiba, manzo Allah sai hau dabbansa. Falamma staqallat bihi naqatuhu ahalla. Nawa kenan? Sadda manzo Allah ya zo ya hau dabbarsa kuma sai ya saka kuma yin labbaik Allahumma hajjan. Wasu kuma sannan suka zo suka zaci a nan yanzu ne yayi. Kun fahimci magana? Tayyib. Fa adraka zalika minhu aqwamun, wasu mutane kuma suka fahimci wannan, nan suka riska, sun ji shi suka riƙa faɗa, ba su ji na bayan ba, wannan suke ji. Sun tashi da wanne za su ba da labari? Da wanda suka samu. Sai ya ce wa zalika, abin da ya kawo wannan, annan nasa inna ma kanu ya tuna arsalan, mutane suna zuwa ne wato daki daki suke zuwa, wasu bayan wasu. Fasami'uhu, sai na bayan da suka zo a tsakiyar nan suka ji shi hina istaqallat bihi naqatuhu yuhillu, yayin da dabbarsa ta tsaya cir da shi alayhi salatu wassalam, ya daidaita kan dabbarsa, sai suka ji shi ya daga murya, domin shi ne ihlali din. Faqalu, suka ce inna ma ahalla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina istaqallat bihi naqatu. Suna da gaskiya, manzo Allah yayi niyya ne sadda ya hau dabba, haka za su ce su. Ba ta tsaya nan ba. Summa madha rasulullahi, manzo Allah ya kama hanya ya shiga bar tafiya. Falamma ala sharafil bayda, sadda ya je hau tudun bayda, an samu wuri na uku kenan. Zulhulaifa, istaqallat bihi rahilatuhu, bayda kuma an zo kuma bayda an kusa yake da Zulhulaifa ne, ba nisa. A bayda kuma manzo Allah da ya zo ya hau wani wuri ne bayda din akan hanyar Madina, a in ka wuce Zulhulaifa kaɗan, sai manzo Allah na ma ya sake daga murya kuma labbaik Allahumma hajja. Wasu kuma sannan suka zo, da suka tashi ba da labari suka ce ai annabi sanda ya zo kan bayda ne. Kaga wato al-mahallun nashi lil ikhtilaf kenan.
Wannan ne yasa mutane suka dinga samun saɓani. Kaga yayi abun sau ɗaya, amma yayi ta maimaituwa ne niyoyin. Yayi cikin Zulhulaifa, yayi lamma staqallat bi rahilatuhu, yayi kuma alal bayda. Sau nawa yayi? Kuma mutane ba duk sanda suka haɗu gaba ɗaya manzo Allah ya ba. Inda sun haɗu gaba ɗaya za su ba mu labarin ce manzo Allah ya yi duk wuri uku ne. Amma mutane suna zuwa wa'annan bayan wa'annan, kowa yakan ba da labarin abin da ya riska ne. Waye yake da laifi cikin su? An samu wurin da sabanin ya kirkiri ko ba samu ba? Ga nan ne mahallin da sabanin ya tsira, a nan gun ya tsira. Allah ka ba mu fahimta. Wato kaman kai ka ce wannan hadisin yana hada jam'in abun da ya faru ne. To sun waimullahi, ina muku rantsuwa da Allah, laqad aujaba fi musallahu, inda ya fara yi dai a masallacinsa ne. Kun ji? Wa halla hina istaqallat, na biyu kuma yayin da dabbarsa ta daidaita da shi nan ma yayi. Wa halla hina ala sharafil bayda, yayin da ya hau kan tudun bayda, shine sharaf, ya hau kan tudun wuri mai suna bayda kuma nan ma yayi. Ku duba abu mamaki, yanzu wannan hadisin nan bai warkar da mu ba, amma duk da haka suka ce mai rauni ne. To in mai rauni ne, ku haɗa mana wancan saɓani koya. A to ai gonda wannan ɗin hankalin kowa yanzu ya nutsu akan wannan maganar. Haka ne? Shi yasa Imamu Suyuti a cikin Alfiya ta sai ce wa rubbama ya'ridu lil mafuqi ma yaj'aluhu musawiyan aw quddima. Yace zai iya yiwuwa fa, kamar yana cewa karfa ka dinga ruduwa a cikin harkar ilimin hadisi, zai iya yiwuwa hadisin da wayanda suke sama mafuq, ba kun san fauka ba? Yawwa, wanda yan first class su ruwaici hadisi, yan second class su ruwaici wani hadisi, sai ya zo ya ci karo da shi a kuma gabatar da shi akan wayancan ne. Kun fahimci magana? Yanzu wannan abun da ya faru a nan gun shine ya faru. Abun da ya faru a nan gun, irin abun da Imam Suyuti ya ce yana iya faruwa din, shi ya faru yanzu. Kun fahimta? Domin wayancan hadisan da na Bukhari da Muslim ne suka ruwaito, kuma bisa ɗaiɗaita wuri. Sai wani ya ce haramin Annabi a masallacinsa ƙwaya ɗaya, wani kuma ya ce inda ya ihrami kan baida ne, wani ya ce a kan dabbarsa ne. To kaga masallaci daban, kan dabba daban, kan baida kuma daban. Me zai haɗa mini wa'annan ukun nan in ban da wannan hadisin nan? To ku kar ku ga wannan maganan cewa wai akwai Husaif Abdurrahman al-Husaif al-Jazari, riga sunan shi Husaif. Suka ce Husaifu rarrauna ne. Menene rauninsa? Su'ul hibzi ne. To dama kuma kun san sun kasa rauni wanda yake yu'addi ila tarkil amal bil hadisi zuwa kashi 9. Raunin da yake hukunta ba za a yi amfani da hadisi ba ya kasu kashi na kashi 9. Na daga cikin su 9 din akwai waɗanda suke hukunta a yi watsi da maganan gaba ɗaya. Akwai waɗanda suke hukunta a kar a yi watsi da ita, mu yi tafi a hankali, in mun samu wani wanda ba wannan ɗin ba shi ma ya ruwaito iri wannan zancen, sai mu haɗa zantuka biyu sai mu ƙarfafa su. Kun fahimta? Sai ya zama hadisi ya zama hasanu lin ghairihi, wato da da'ifi ne don wata hanya, amma mun samu wata hanya sabuwa fil wanda babu wancan mutumin a wannan hanyar. Kaga ga wancan sabuwar hanya, ga wata tsohuwa, in sun haɗu wancan mai rauni wannan mai dama-dama, sai ya zama hadisi yarqa ilal hasani, hadisi zai ɗagu ne zuwa ga darajar hasan. Suka ce fal hasanu was sahihu sawa'un inda al-ihtijaji, hadisi hasani da hadisi sahihi gun hujja abu ɗaya ne. Kun fahimta? To inda ma muka samu sauƙi cewa su'ul hibzi ne, in mutum sahihul hibzi ne ba za a ɗauki hadisin ba shi kaɗai, sai dai ko in wani ma ya taya shi ruwaitowa, in ma ko gun malami ɗaya ne, billantana ma in an samu gun wani malami daban kam. To sai shi ai hadisi walil hadisi shawahid, hadisi yana da waɗanda suka kafa masa shaida a wasu wurare. Kun ji? Qala Sa'idun faman akhadha bi qawli Abdullah ibn Abbas, wanda ya ɗauki fatawar dan Abbas, ahalla fi musallahu idza faraga min raqatihi. Kaga kenan wanda ya tafi ya ce ya gamsu yanzu da abin da dan Abbas ya ce, daga Zulhulaifa sai ya ɗauki kayansa. Kun fahimta ko? To Allahu a'lam.
Ka san ko kai ma za a sha zantuka ko? Sai ya ce wa hadal hadisu yazulu bihi al-ishkalu. Na'am, la raiba, hadal hadisu yazulu bihi al-ishkalu. Wannan hadisin zai gusar mana da rikici, don akwai rikita rikita a baya. To wannan hadisin zai cire mana wannan rikicin. Wa hadal hadisu yazulu bihi al-ishkalu wa yajma'u bayna ar-riwayat al-mukhtalifa. Sannan kuma hadisin zai mana imkanul jam'i, wanda abin da malaman ilimin usul dama suka ce, in mun samu karo irin wannan sai mun koma matsaloli guda uku, ko haka ne? Yawa, na farko, zai iya su haɗu duk biyu, shine matakin farko kenan. Zai iya hadisan duk biyu su haɗu su aiki? Eh, zai yi. Nan gun ya gwada mana a fili za su iya haɗuwa su yi aiki, kowanne ba zai tashi aiki ba, kuma kowanne yana gwada mana da mahalli. Manzo Allah ya ta maimaita abun ne. Kaga hadisi ya haɗa mana jam'i, sannan kuma mun fa'idantu da iskali ya guce. Fima jam'an bima fihi fayakunu shuru'uhu, salla farawarsa shine shuru'uhu. Sai nan mu gano cewa farawansa da niyya fa ba'da al-faragh ne min salatihi bi masjidi Zulhulaifa, nan ne ya fara ko fi majlisihi qabla an yarkaba, kafin ya hau dabba. Fa nuqila anhu, fa naqala anhu man sami'ahu yahillu hunaka, wa'inda suka ji shi yayi daga murya yayi niyya, so nan suka ba mu wannan annahu ahalla bi zalika al-makani summa ahalla lamma staqallat bihi rahilatuhu, ko sai daga baya kuma bayan ya hau dabba nan ma yayi niyya. Fa zanna man sami'a ihlalahu, wanda kuma ya ji shi yanzu ya zashi yanzu ya fara. Ta fito annahu shara'a fihi bi zalika alwaqti li'annahu lam yasma' ihlalahu bil masjid, ai shi wanda ya ji shi yanzu bai ji shi a masallaci ba. Haka da tayyib, haka za ce a cikin Fathul Bari ya kawo ce wa qad ittafaqa al-fuqaha'u, wa ittafaqa fuqaha'u al-amsari ala jawazi jami'i zalika. Malamai sun haɗu kan dukkan su sun halatta. Imam mutum ya samu ya Zulhulaifa, madalla. In bai ba san da ya hau mota yayi, madalla. In bai hau ba san da ya zo Baida yayi, madalla. Duka sun don annabi yayi mana wannan ne don yalwa ko? Tayyib. حدثنا القعنبي عن مالك عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال بيداؤكم هذه, to ga mafi muni, بيداؤكم هذه التي تكذبون على رسول الله. To ga baida'an kun nan ɗauke wa annabi ƙaryan cewa ya ɗauki harami a wuri. Suka ce ƙarya fa a gun Balarabe ba ta nuna faɗan magana saɓanin yadda take kaɗai. Balarabe ya iya cewa abu ƙarya yana nufin kuskure. Ya kamata ka samu wus'a a lugha tukunna. Ba kullum ake ɗora zancen kazibu akan ƙarya ba. Kun fahimta? Domin ƙarya shine ikhbaru an shay'i, ikhbaru an shay'i an khilafi waqi'ihi, shi ake ce masa ƙarya. Ka ce wane ya zo darasin mu na yau, alhali bai zo ba, me kai? Ƙarya ne, don saboda ka ba da labari sabanin waƙiya. Mafhum? To haka zalika kuma zannan minka annahu kaza, fatabayyana ba'da zalika annahu khilafa zalika, ana ma ana ce masa ƙarya ne. Sai ce khata. Shi yasa za ga mafi yawa sahabi yakan cewa dan uwansa abu kaza ƙarya ne. Wala allal muradu an yakuna laysa al ikhbaru an shay'i an khilafi waqi'ihi, saboda zai ɗauki kamar da muka dazu, kalma ɗaya ce amma ta ɗauki zalunci, ta ɗauki kuma adalci. Haka ne? To kaga yanzu a lugha, alhali kuma kazaban kanta ma tana ɗaukan wato wajaba, kuma wajaba ba wajibi, kuma ai lada ake bayarwa, ƙarya kuma in an yi ta zunubi ake bayarwa. Kaga nan ma akwai addad, wai suna cewa akwai zawatul addad a lugha, akwai kuma mutaradifai a lugha, da kuma ɗayan mene, su uku suke cewa akwai zawatul addad, akwai zawatul anzar, akwai kuma addad. Kishiyoyin juna ne, wannan ba zai karɓi wannan ma'anan ba. Allah samu gane. Sai ce wai baida'ukum hadhihi allati takdhibuna ala rasulillahi fiha ma ahalla rasulullahi. Wannan Salim dan Abdullahi daga babansa Abdullah yake cewa Ibnu Umar yake faɗa wannan magana nan. Ibnu Umar ya ce kun san mafi yawa ana samun saɓani tsakanin Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi dan Abbas.
Akan fata. Ibn Abbas ɗazu da zai faɗi magana ya ce ka tambayi masani akan harka. To akwai wani da yake da'awar ya sani kenan, ashe bai sani ba. Shine zancen, ko ba gane ba? Yanzu ne mana ka tambayi masani, da kam wa na tambaya? Ba ku gane nan logic din? To Ibn Abbas can ma yana a wani wurin, Ibn Umara yakan ɗauko ruwan shafan kai a alwala daban, sai ya ɗauki na shafan kunnuwa kuma daban, inda Malikiya ta ɗauka kenan. Kun fahimta? Ibn Abbas ya ce wai mullahi inni la ajabu an rajuli. Me yake nufi? Ce ina muku rantsuwa da Allah, wani mutum yana bani mamaki. Wai mene? Wanda ya riga mutumin nan fa ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce udhnani minar ra'si, amma ko yake ɗaukan sabon ruwa don kunne. Yana nufin wa? Yana nufin Ibn Umara. Yace mutumin yana bani mamaki. Ka fahimta? Kamar da Ali ibn Abi Talib yake cewa Usman dan Affana, wannan dai hadha ra'ayu li rajulin, hadha ra'ayu ko kuma hadha ra'ayu rajul. Alhali ar-rajul huna a lokacin Usman dan Affana ba a ce masa rajul mujarrad, sai dai a ce masa shaykhu ko kahalu. Amma da rajul yana mutum, ni mutum yana ban mamaki wallahi. Kaga ai mai zagin kasuwa ne, ya san da wa yake. Kun fahimta ko? To haka zalika kuma suka ce, domin in mun ce za mu ɗauki wa'annan abubuwa na wa'annan zantukan lafuzan ƙarya ƙarara mu ɗora, to in fa an ce mutum maƙaryaci ne a masu riwaya, in an samu mutum da ƙarya barin hadisinsa ake. Haka ne in mun ɗauke ta akan ƙarya, ƙarya ɓarara da muka saba. To in ko mun ɗauki sabon nan suna jefawa juna wa'annan kalmomin da suke warware adala, to daga ran nan fa hadisan wani nan sun tashi kenan. Ko ba gane ba? Alhali ko muna addini da yawa da hadisan wa'annan mutane kenan, duka ƙarya suke yi. Ina fata mun fahimta. To saboda haka tunda kalmar takan ba da ma'ana biyu ne, kun fahimce ni? Ka ce to kar mu yi sauri, sai dai ko in mun tabbatar ga abin da yake nufin ya gaskata. Allah sa mun gane. In ya gaskata haka, to nan kuma wata magana ce kuma sabuwa. Allah ka ba mu fahimta. Yace bai da'ukum haji allati takzibuna ala rasulillahi, da kuke wa annabi ƙaryan cewa yayi harami a gunta, alhali yanzu muka gano cewa yayi din. Haka ne? Ce babu inda annabi yayi harami in banda a masallacin Zulhulaifa. Kaga ya ƙaryata bayda, ya ƙaryata istaqallat bi rahilatu. Allah sa kun gane. حدثنا القعنبي عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن عبيد الله بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر، عبيد الله بن جريج ya ce ya Aba Abdurrahman, shine alkunyan da ake wa Ibn Umar, ra'aytuka tasna'u arba'an, ni na ga kana aikata wasu abubuwa guda huɗu, lam ara ahadan min ashabika yasna'uha, ban ga wasu cikin sahabbai suna yin wannan ba. Abubuwa guda huɗu na ga kai kake buɗe kayanka. Qala, sai Ibn Umar ya ce ma hunna ya Ibn Jurayj, ya Jurayj, wai su waye ka kiyaye min guda huɗu da ƴan uwana sahabbai ba su aikatawa, ni ko ina yin su? Qala, ya ce ra'aytuka la tamussu min al-arkani illa yamaniyayn. Da muka je aikin haji a ɗakin Ka'aba, sai na ga baka zuwa ka sumbanci rukunul shami da rukunul iraqi, duk baka yi. Rukunul yamani kadai na ga kake yi. Ɗaya kenan. Kun ji? Nan kuma an tafi an kuza har cikin Makka kenan, an zo an yi dawafi, ana tambaya me yasa bai sumbaci rukunul shami ba. Akwai shamai ne guda biyu. To ɗaya kun kiyaye ɗaya. Wa ra'aytuka talbasun ni'ala sabtiya, na ga kana sa silifas a aikin haji, wato takalmi marar gashi, takalmi marar fata, shine sabtiya. Kun san da can musamman mu makiyaya akwai wasu takalman da ake mana tayu, ake gyara su tayu, sai a sa musu igiya ƙwaya ɗaya ɗaya a hanci, a inda kafa inda yatsu za shiga, ɗaya kuma ya dafa wa kamar da silifa zai da yake. Da me ake yin su? Taya ce. Kun san su? Me sunan su? A yanzu ma akwai mummuwa ba ba ya ce yanzu ma akwai su, ce yanzu ma akwai mummuwa. Dama makiyaya suke sawa, ko ba kun gare sun gare ne?
Ba ku gane sunansu ba? Har da muke ce musu da Fulatanci. Na? Har dai. To ai har dai ba Hausa bace. Takalmi kuma ba na Hausawa ba ne. Na masu kiwo ne suke bin cikin kaya, cikin kafin kaya ta soki wannan takalmin to sai an sha wahala. To kalan su ne sabtiya. Don su ma lokacin ba su zo ba, don ba taya ba zamanin Musa Ibn Umar ba taya. Ko akwai tayo? Motan wa kenan? Lokacin Ibn Umar akwai tayan motan wa? In ka cire shekara 70 baya nan a Najeriya sai ka yi ƙoƙari ka samu mota 20. Shekara 70 baya. Haka ne jama'a? Na. Wai yaushe duniyan ta lalace haka? Kwanan nan ne. Ta shiga ba ko ta lalace? Ta lalace ne. To, ya girga masa abu biyu ko? Wara ayatuka tasnau bi sufra, naga kuma kana sa rini, kana sa lalle. Sufra. A ina yake sa? A gemun sa yana sa lalle. Wara ayatuka idza kunta bi Makkata, hannan kuma naga abu na huɗu, in na same ka a Makka, a hallan nasu mutane suna yin niyya in sun ga wata, daga ranar da aka ga wata suke ɗaukan niyya, niyyan aikin haji. Kai kuma na ga walam tuhilla anta hatta yakuna yawmu tarwiya, sai ranar 8. Kaga suna shan suna wahala kenan, sun ji sati guda suna cikin harami, kai kuma sai ka rangwata ka kai ranar 8 ga wata. Ya kai ce masa yawmu tarwiya ko? Qala Abdullahi zai bada amsa yace amma arkanu, amma wayannan rukunan, rukunul yamani da nake sumbanta, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamassu illa al yamaniyaini. In banda rukunul yamani ban ga inda annabi yake sumbanta ba. Wani mutum da ya zo shi har da Sham ne yake yi, aka ce sahabbai suka ce masa kai annabi baya sumbanta wannan, sai ce me bambancin su? Na? Wa me bambancin su? Dukkan su ba ta wato bai san aikin hajji ba. Kun ji ko? Sannan kuma da aka gaya mai baya son ya ji kunya, sai magana ta yi karo da ta annabi kuma har yanzu. Ko? To yace ban ga manzon Allah yana sumbantan ko ina ba in banda wannan, shi yasa ba zan yi ba. Wa amma ni'alu, amma takalma asabtiya na silifa da nake sa, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'ala, naga annabi yana sanya irin wannan takalmin allati laysa fiha sha'run, ba gashi kansa. Wa yatawaddau biha, naga annabi yana ma har aula nake ga yake yi da su. Fa ana uhibbu an albasaha ma albasaha, ni ma so nake nayi. Wa amma suratu, amma jar lalle da nake yi, fa inni ra'aytu Rasulullahi yasbaghu biha, naga manzo Allah yana rina, wato rinawa da shi. Duk da wannan maganan nan cewa ya ga manzo Allah yana rinawa da shi, malamai sun tafi ne kan wannan Ibn Umar ya faɗa ne a babin neman istidlali. Kun gane? Domin shi manzo Allah ya ce har ya koma wa Allah farin gashinsa baya wuce 13, bai fi a girga su ba. Kun gane? To in dai bai da farin gashi, balarabe ne fa kutuna, ko mai yawan gashi ne. Yanzu balarabe da gemunsa yake ciki haka, sai aka samu gashi guda 13 baƙaƙe farare a cikin baki, ba zai bayyana ba, ko zai bayyana? To yaushe manzala ya yi rini din? Kun gane zancen ko gane? Ku duba sharhin magana za su gane. Sai ka ce Ibn Umar dai yana neman istidlali ne. To fa ana uhibbu, yace ni ma uhibbu an asbugha bihima. Wa amma al-hilal, amma ɗaukan harami, fa inni lam ara Rasulullahi yuhillu hatta tanba'ithu bihi rahilatuhu. In banda manzon Allah naga dabbarsa ta motsa. Kaga har yanzu Ibn Umar shi abin da ya riska bai gana Zulhulaifa ba. Abin da ya gani yana cikin duf'ar, yana cikin tawagar da ta zo yan baya ne, suka zo suka tada manzo Allah yana kan wato dabba ta daidaita yayi harami, suka zaci me a lokacin da yayi. To حدثنا نكو حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا محمد بن بكر حدثنا ابن جريج عن محمد بن المنكدر عن أنس قال محمد بن المنكدر يشي أنس ياتي صلى رسول الله الظهر بالمدينة أربعا. من ذا الله يصلى أزار ركع هدو مدينة، wato bai tashi ba kenan. Lokacin azhar ta yi Yana masallacin kofan gida, nawa zai yi? Ko zai fara ƙasar a wuri? Ya raka huɗu. Wa salla al-asra bi Zulhulaifa rak'ataini. Ya isa Zulhulaifa sai ya fara yin kasaru. To wannan shine hujjar 'yan zahiriya cewa zango koda kaɗan ne za a yi. Kun gane? Suka ce wannan hadisin baya ba su da wannan damar. Ko ba ku ji ba? Baya ba da wannan damar, domin wannan hadisi yana nuna mafari ne, ba matiƙa ba ce. Wato manzo Allah ya fara ne, kamar misali a ce ka fita nan Ngurore, sallar la'asar ta yi, kana so ka yi sallah, kuma ka fita tafiya, shin za ka yi ƙasar ko ba za ka yi ba? Masomi ne ai. Ina dama Ngurore za ka? Kano ne kake son zuwa. To yanzu Ngurore kam masomi ne ko dai wurin tikewa ne? Shi yasa suka yi raddi kan zahiriya, suka ce in dai wannan hadisi ne ku nemi wani daban kuma ku riƙe wannan kam ba zai taimaka muku ba. Ko ba gane ba? Summa bata, sai manzo Allah ya kwana bi Zulhulaifa hatta asbaha, har gari ya waye. Falamma rakiba rahilatahu, da manzo bai hau dabbansa, wastawat bihi, ta daidaita da shi, ahalla. Kaga ma ba kenan lokaci da aka yi shi ba. Wannan zai ba mu haske sosai wajen saɓanin nan zai faru. Wancan annabi ya zo ya yi shi tun la'asar. Kuna ji jama'a? A ina ya yi haraminsa? A cikin Zulhulaifa bayan sallar la'asar. Haka ne? Aka kwana, wasu sannan suka zo. Su mai suka sani? Sun san manzo Allah ya ɗauki harami jiya? Manzo Allah ya zo ya daidaita kan dabbarsa, sai ya yi labbaik Allahumma hajjan. Su kuma yanzu suka zo, ba su zo jiya ba, ba za su ba da labarin abin suka riska ba. Wasu kuma an fara tafiya ne, ba su ma zo sadda dabba ta zo ta daidaita da shi ba, sun riske shi ne a Baida. Yanzu tafiya kowa ya zo kenan. Sai manzo Allah ya daga, wataƙila ma wannan dalilin da ya sa annabi ya maimaita shi kenan, don kowa ya yi koyi da shi a wannan aiki. Wanda ya zo jiya ya ɗauka, wanda ya zo ya same shi kan sayar da dabba sai gobe kan garin da waye ya zo ya same shi kan dabba, don shi ma ya yi koyi da shi. Wanda kuma bayan annabi ya fito shi ma ya zo aka ƙarasa, kowa da kowa yanzu ya zo. Manzo Allah wataƙila zai yi wannan nema mahallun nashi lil khilaf. Na'am, ni kan ma na ƙara gamsuwa da wannan sharhin da Abu Dawud ya yana. Falillahi alhamdu wal minna. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا روح حدثنا أشعث عن الحسن عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر، من ذلك صلى الظهر مدينة، ثم ركب راحلته، sai ya hau dabba tasa, falamma ala ala jabal al-bayda ahalla. Kun gani ko? Shi yasa shi na jiya da wanda aka yi akan dabba ta daidaita duk ba a yi ba, sai da ya ga manzo Allah kan Baida ne yayi. Kaji? In ji Anas dan Malik. حدثنا محمد بن بشار, shi suke ce masa Gundar. حدثنا ابن وهب، يعني ابن جرير Gundar. Ibn Wahab suna ce masa Ibn Jarir. Kaga akwai Abdullahi bin Wahab kuma. Abdullahi bin Wahab al-Maliki. قال حدثنا أبي قال سمعت محمد بن إسحاق يحدث عن أبي الزناد عن عائشة بنت سعد ابن أبي وقاص قالت, wannan yar Sa'ad ibn Abi Waqqas tace, Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce, kana nabiyyu ko kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha tariq al-qur'i. To wai shi kuma Sa'ad riwaya ta sa so take ta bambanta mana hanyoyi. Wato manzo Allah ya bi hanyoyi kenan daban-daban. To wannan hadisin suka ce zai kawo mana rikici ne ma, ba wai kawo mana sauƙi zai ba. Gwanda mana na ɗazun, abin da muka riƙe ɗazu ya fi kawo wannan. Kun ji? Wai annabi in ya kama hanyar ƙur'u ahalla idza staqbalat bihi rahilatu. Sai in ya bi hanyar ƙur'u ne, to sau biyu yayi. Bere mu ce shekaran baya ya bi hanyar ƙur'u, shekara ta ya bi hanyar, aka ga wannan rikita mana ƙwaƙwalwa kawai zai ma. Kun ji? Wa idza akhadha tariq Uhud, in ya kama hanyar Uhud kuma ahalla idza ashrafa ala jabal al-bayda. Yaushe da yaushe kenan akai? Ya zama ya maimaitu kenan. To, suka ce isnadin sa akwai Muhammad dan Ishaq dan Yasar. Saboda haka rarrauna ne. Za mu kwana nan? A kai, mu je ifrad. Mu je ifrad. Hadisi ɗaya ne. Babu istirad fil hajji. Mutum ya sa sharaɗi a aikinsa na haji. Wato in abu kaza ya faru zan fasa. Kun ji ko? Shine sharaɗi.
حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عباد بن العوام عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس أن ضباعة بنت الزبير، ضباعة ‘yar Zubair ɗan Abdul Muttalib, أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ta zo gun Annabi, فقالت, ta ce, يا رسول الله، إني أريد الحج, gani nan na zo da niyyar yin aikin haji, أشترط, zan yi sharadi a cikin aikin? قال, ce, نعم, kina da dama. قالت, ta ce, كيف أقول? To me zan ce in ina so in sa sharadi? قال: قولي لبيك اللهم لبيك ومحلي من الأرض حيث حبستني. Shikenan, Allah, na yi niyyan aikin haji, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Amma ka do inda na je na ci karo da wata matsala da za ta iya hana ni wucewa, to nan ne aikin haji na ya tike, Allah ka karɓa mu. Wato Allah zai ɗauki ladan niyya zai bayar kenan. Ko? Allah zai ba da ladan niyya kadai a wurin. Don saboda ai ba je hatta yablugha al-hadyu mahillahu ba. Kenan a nan gun mutum zai yi aikin, ya samu aikin haji ranar lahira amma bai je ba. Wa makani ko mahalli haisu habastani. Duk inda Allah ya sa ka sa nan ne iyakata a tafiyar nan, ka tikar da wannan tafiyar, to Allah ka ɗauki aikin haji na daga wannan wurin, ni kan ka ban lada. Wannan shine sharadin da aka yi. Ba ka ce na fasa in Allah ne ya kawo masifa ko bala'i ko annoba da ta dakatar da kai, dama ka sa wa Allah sharadi, ba sai na isa ba. Ni na yi niyya, isan naka ne. Ko ba haka ba? In ka kai ni falillahi alhamdu, in ko ban je ba, ka karɓa min ladan aiki na ka bani shi ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da yake nufi. Allahu ta'ala a'lam. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah. Alaikum salam wa rahmatullah. Fastani. Na'am, Allah ka ba su ladan su a wannan shekaran da suka yi. Oho, amma sun fita gidajensu. Innamal a'malu wa innama likulli imrin ma nawa. Akwai hadisin da yake nuna idan mutum ya fita daga gidansa da niyan zai sallah cikin jama'a, sai ya zo ya samu an sallame, in yayi sallah shi kadai Allah zai ba shi ladan jama'a. Haka ne? Innamal a'malu binniyat. Niyya ce, ka fita da kyakkyawan niyya, to kuma Allah zai ba da wannan. Mutumin da ya fito aikin haji, ya zo ya hau, ya yi harami, ya hau dabbarsa, dabban ta yi tsalle ta buga shi a ƙar, zai faɗi ya mutu. Manzo Allah ya ce, kar ku masa wanka, kar ku masa likafani, ku je ku binne min shi haka. Ranar tashin kiyama zai tashi yana labbaik Allah, ya ɗauka za a ƙarasa. Sai ya ce masa, kai, kai, tafi aljanna, ba magana ƙarasa aikin haji kake ba. Labbaik Allah kuma ya tafi da farin kaya dama da kuma. Ya ce, almar'u ya mutu ala ma asha alai. To wannan hadari ne sosai. Almar'u ya mutu ala ma asha alai wa yub'athu yawmal qiyamati ala ma mata alai. Kowane mutum ya ji wannan sosai ya fahimta. Abun da ka saba a rayuwanka kake yi, in ka zo mutuwa kansa za ka mutu. Wani za ka ji yana, "Ngurore saura ɗaya, Ngurore saura ɗaya," tafi lahira. Me yake yi kenan? Mala Adamu? Kano, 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 saura mutum ɗaya. Me yake yi kenan? Ban gane neman abinci ba. Mun ce ma bai da kyau aikinsa ne, ko zai mutu akan abin da ya saba yi ne? Na? Wannan fa ya faru ne fa, ba ƙage ba ne wallahi. Yana faɗa wannan maganar ransa ya fita. Ai zai yiwu ba a tashan yake ba, a asibiti. Ba zai dinga faɗa abin da ya saba ba? Ko ba ku gane me nake nufi ba? Ba ma nufin sana'ar ba ta da kyau. Kun ji? Amma da ya je ya kwanta gadon asibiti, ajali kuma ya zo bai sani ba, me ya saba faɗa dama? Zikirin Allah ya saba faɗa? Na? Ya ji ana, yana ana, saura mutum ɗaya, wuri kaza, saura mutum ɗaya. Ashe shi ne rage. Wani kuma kiran sallah. Allah ne in ya so mutum kawai, sai ya ɗauko ma abun da ka saba faɗa, ya zo ya sa ma shi a bakinka. Allahu akbar. Liyakuna akhirul lahza fi hayatika hadhihi al-kalima. Lawadidna an takuna ghayruha. Na'am, an takuna akhiru kalamina fi hadha ad-dunya shahadati an la ilaha illa Allah. Wace ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna ko fustu wa rabbul Ka'ba. Na'am, fustu wa rabbil Ka'ba. Ka faɗi wannan daidai yake da sauran mutum ɗaya? Na'am, mai hisabi shine Allah. Ko ya tafi a haka, mai masa hisabi shine wa? Amma dai akwai mazahir Akwai mazhar da aka bamu, aka ce idan mutum ya mutu yana yin irin wannan, to shi an fi kyautata masa zato. Haka ne ko ba haka ba? Wanda man kana akhiru kalamihi fi hadhihi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Haka ne ko ba haka ba? In ji waye? As-sadiqul masduq alayhi salatu wassalam. Kaga kenan wannan yafi da ka mutu a tasha, a kwance a tasha a rumfa, da ka mutu kana cikin masallaci ko baka sallah, wanne yafi? Wanne kake so a jima bayan ka? Na? Na'am, ya fi ko baka sallah dai a ce wallahi yayi sai yana zaune a masallaci kawai sai ya mutu abunsa. Ko ya ka kare kai dai ka kare da shi, amma dai mu da abin da muka gani zahiri a masallaci ne. In kuma ka mutu a tasha, kana kwance a tasha, mala'ika mutuwa ya zo ya same ka a wurin, ba za mu ce kai ba dan aljanna ba ne, amma dai ba za mu jira dai ba da labari ba. In mun zo ba da labari ce wallahi yayi sa'a ma a tasha ma ya samu ya mutu, ana faɗa wannan ne? Na'am, ya mutu a shagonsa, wallahi yana zaune a shagonsa kawai ya yi shahada, wallahi alhamdulillah. Ana faɗa wannan? Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Mala Adam, kace mene? Ila anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. To salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau afdalul ayyam wa afdalul amal. Mun karanta a cikin Abu Dawud nan, abu manzo Allah abin da ya ce a yawaita shi a ran juma'a shine salati. Fa aksiru min salati alayya min salati fihi fi maza juma'a fa aksiru. Saboda haka ko kana yin takara, mai yin salati ya fi ka a juma'a, ka bari sai ran Asabar. Wannan mun karanta a sharhin nan, suka ce mana in dai haka ne, annabi ne ya ware aiki da wannan ranan kenan. Wannan hadisin ne annabi ya ware mai aiki shi kam. Amma fa ba ce wanda ya karanta Qur'ani bai da lada ba. Kun ji ko? Wanda dai yayi salati ya fi shi. Kun gane ko? In ni ne ka yi duk biyu ko in yi wannan, in yi wannan, amma wannan ya fi yawa. In ka yi haka to ka yi amurni da abin da annabi ya ce fa aksiru alayya minas salati fihi fa inna salatakum tablughuni. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.